Shugaba Donald Trump na Amurka ya baiwa Hamas wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 da ta amince da sabon daftarin da ya gabatar na zaman lafiya a zirin Gaza. Jakadan Afirka ta Kudu ya rasu kuma an tsinci gawarsa a ƙarƙashin wani otal da ke birnin Paris. An yankewa tsohon shugaban ƙasar Congo Demokaradiyya hukuncin ɗaurin rai da rai a bayan idansa. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza na da wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 a wannan mako domin ba shi cikakkiyar amsa kan matakin da za ta ɗauka game da daftarin da ya gabatar na shirin tsagaita buɗe wuta. Ta amma kuma sai dai shugaban na Amurka ya yi barazanar abin da ka iya biyowa baya idan har ƙungiyar ta wato ta ƙi amincewa da sabon daftarin, wanda nan take ya tanadi tsagaita buɗe wuta da kuma wasu muhimman fannoni, ciki har da na shigar da kayayyakin agaji a yankin Gazar.
We're going to do about 3 or 4 days. We'll see how it is. All of the Arab countries are
Ya ce za mu ji ranar da kwanaki 3 zuwa 4, za mu ga yadda abin zai kasance. Ɗaukasin ƙasashen Larabawa sun amince, kuma haka ƙasashen Musulmai ma sun yi na'am da wannan daftari, har ma da Isra'ila ta amince. Muna jiran matakin da Hamas za ta ɗauka. A takaitaccen jawabinsa ga manema labarai a ɗazu, shugaban na Amurka ya ce idan har Hamas ta yi fatali da shi, to ba makawa wani abu maras daɗi zai iya biyowa baya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shirye take da ta shigar da kayayyakin jinƙai a yankin Gaza idan har daftarin shugaba Donald Trump da ya gabatar wa Hamas da Isra'ila ya soma aiki. Sabon daftarin dai ya tanadi cewar za a shigar da kayayyakin jinƙai ne nan take a Gaza da zarar ɓangarorin biyu sun yi na'am da yarjejeniyar. Kana za a yi shirin ne a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji irin su Red Cross. A watan jiya, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta zargi barkewar yunwa a sassan Gaza, tana mai cewar Isra'ila ta ƙi buɗa duk wata kafa da za ta sa a shigar da kayayyakin jinƙai ga mabukata, musamman ma mata da ƙananan yara.
It's important that we get that ceasefire and then we get aid flowing in, not only to prevent.
Mai magana da yawun hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF kenan, Ricardo Pires, ke cewa abin da ya fi muhimmanci a yanzu a gaggawa shine na tsagaita buɗe wuta, sannan a fara shigar da kayayyakin agaji a cikin hanzari, ba wai kawai don hana yunwa da ke ƙara yaɗuwa daga arewaci zuwa kudanci ba, a har ma na ganin yara da iyalansu sun samu mafaka, ganin yadda hunturu ke karatowa da kuma yaran na fama da cutuka. An samu gawar jakadan Afirka ta Kudu a Faransa, Nathi Mthethwa, wato Mthethwa, a ƙasan wani otel da ke birnin Paris a wannan Talata. Ofishin mai gabatar da ƙara a birnin Paris ya sanar da cewa za a gudanar da bincike bayan samun gawar, wacce tun daga farko mai ɗakinsa ta sanar da hukumomin tsaro cewa mijinta ya ɓatan dabo. Ana hasashen mamacin ya sako kansa ne daga bene otel ɗin mai hawa 22, kana an ga yadda aka balle tagar ɗakin da ya haya a cikin otel ɗin daga bisani. Amma kuma ya zuwa yanzu bincike ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wasu rahotanni na cewa jakada Mthethwa mai shekaru 58 a duniya na fama ne da tsananin damuwa, wanda ake zargin cewa hakan ne ma ya yi musabbabin shigarsa wannan mawuyacin hali. Mthethwa ya kasance tsohon ɗan gwagwarmayar yaƙin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu, kuma na wato ya riƙe mukamai ciki har da wato ya riƙe mukamai a cikin gwamnatin Jacob Zuma a matsayinsa na kusa da shi a shekarar 2014 zuwa 2019, da kuma wani mukami a shekarar 2023 kafin a naɗa shi a matsayin jakada a ƙasar Faransa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotu ta musamman a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila hukuncin ɗaurin rai da rai a wannan Talata. An yanke hukuncin ne ga Joseph Kabila ba tare da ya halarci zaman kotun ba, kazalika ba tare da hukumomi sun ce ko ƙala game da inda yake ba a halin yanzu. Ana zargin Mr. Kabila da ya mulkin ƙasar Congo daga shekarar 2001 zuwa 2019 da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar haddasawa ƙasar hatsaniya ta 'yan tawaye. Kabila mai shekaru 54 a duniya ya jima ba tare da jin ɗuriyarsa ba, amma kuma sai dai a baya-bayan nan an hango shi a wani yanki na gabashin Congo, yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda.
Rahotanni daga ƙasar Cote d'Ivoire sun ce hukumomi a ƙasar sun kama wasu jigajigan 'yan adawa biyu, kusoshi a jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, bisa zargin su da yunkurin tayar da zaune tsaye a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. Tuni ma dai lauyan da ke kare 'yan siyasar na jam'iyyar PPCAI mai adawa ya tabbatar da wato tisa su a gidan yari bayan alkali ya saurare su bisa tuhumar yi wa kotu tsarin mulki karan tsaye. Kamun fitattun 'yan hamayyar na zuwa ne kwanaki gabanin buɗe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da ake shirin gudanarwa a watan gobe. Sai dai kuma jam'iyyun adawa da suka hada da ta tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, wato PDCE, wato ta tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da kuma jam'iyyar PDCI ta Tidjane Thiam, sun buƙaci magoya bayan su da su gudanar da zanga-zanga a wannan Asabar da nufin tabbatar da adalci a zaɓen da ke tafe. To ƙarshen labaran duniyar kenan ma ya gare ka.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yanzu za ku ji cewar a jamhuriyar Nijar al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyi bayan da gwamnati ta ɗage ranar komawar 'yan makarantun boko. A fagen shirye-shirye muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da kuma ciniki da masana'antu. Daga bisani za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka bayyana kan rahotannin da muka gabatar maku. Amma yanzu bari mu soma da jigon rahotanninmu da zai mayar da hankali dangane da batun karuwar matsin tattalin arziki a Najeriya. A yayin da ake kallon karuwar matsin tattalin arziki a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ta kashe mafi yawan kuɗaɗen rage fatara a arewacin ƙasar daga cikin naira miliyan 330,000 da ƙasar ta ce ta kashe a shekarar bana wajen rage raɗaɗin na talauci. Kaso 78 a cikin 100 na kuɗaɗen sun tafi ne zuwa ga al'ummar arewacin ƙasar. Arewacin tarayyar Najeriya dai ana masa kallon ya fi zama kan gaba cikin talauci sakamakon karuwar rashin tsaro tsakanin al'ummar yankin. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kama daga Sokoto, inda kaso 91 cikin 100 na al'ummarta ke rayuwa ta rabbana ka wadata mu, ya zuwa Jigawa mai kaso 83 da mata Zamfara da ke bai mata da yi. Sashen arewacin tarayyar Najeriya yana sahun gaba cikin batun talauci a ɗaukacin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma Abuja da ta ce ta kashe naira miliyan 330,000 da nufin tallafawa talakawa na ƙasar da yi. Ta ce ta rau gani cikin sashen na arewa a shekarar bana. Kuma sashen na arewa ne dai a faɗar ministan kuɗin ƙasar ya fi samun moriya ƙoƙari na yaƙin talaucin, inda ya tashi da kaso 78 cikin 100 na kuɗaɗen da Abuja ta raba tsakanin talakawa. Sabuwar ƙididdigar da ke zuwa a yayin da arewan ke ta ƙoƙarin neman mafitar halin babun da yi na ɗauka ta hankalin 'yan boko da shugabannin yankin yanzu haka. Aminu Abdulsalam dai na zama mataimaki na gwamnan jihar Kano, jiha mafi yawa ɗaukacin sashen na arewa.
Sai su fito da alƙalman su gaya duniya yadda suke da yadda aka ba da abin nan. Amma dai ba shakka tallafi na inganta rayuwa a ce kashi 78 cikin 100 da aka bayar a Najeriya a arewa aka ba da shi, ba ni da alƙalman, ba zan iya musanta wannan kai tsaye ba, amma ban ga wani abin da ya alamta min haka ba.
Amma gwamnatin jihar Kano ba ta karɓi kuɗi cikin biliyan 330 da gwamnatin tarayya take talaba a Najeriya domin rage tallafi ba.
To ai karɓar kuɗi daban, ana magana kashi 78 cikin 100. To ko dan an ce an karɓi dubu miliyan 300 ko biliyan 300, in ma ne naira 50 aka baka a ciki ba karɓa ba ka karɓa. So magana ake ta kashi 78, ba cewa ne kwata-kwata ba a yi ba ko ba a yi, amma dai ban ga wani abu na kashi 78 cikin 100 ba.
Ƙoƙari na yaƙi da talauci ko kuma neman ɗauka ta hankali a siyasa. Rikicin na talaucin ne da ake ta'allakawa da zama na kan gaba cikin rashin tsaro da kuma bayan yankin yanzu. Kuma sashen arewa kuma a tunanin Alhaji Salisu Muhammad da ke zama mataimakin babban daraktan ƙungiyar kula da cigaban arewacin tarayyar Najeriya ta Northern Elders Forum na kallon wariya cikin ƙasar a halin yanzu.
Kana kallo project ƙwaya ɗaya aka yi a Lagos, tiriliyan 15 aka kashe masa. Project ƙwaya ɗaya na gina titi daga Lagos zuwa Calabar. So mu namu na arewa bukatunmu sun fi gina titi.
So magana ake ta trillions. Arewa ce ta kawo mulkin Tinubu, saboda haka muna sake jaddadawa cewa shine uban tafiyar nan. Duk yadda za a yi, arewa so ake a yi mata adalci, a yi wa kowa adalci a Najeriya. Duk ɗan Najeriya, ba wai mu nan mutanen arewa muka ce ba, a'a, amma kada mu kuma a zo a tauye mana namu hakkin.
Kuna gani kamar wato ana nuna fifiko kenan?
A bayyane yake ai.
Karatun bola cikin labo na dukiya ko kuma korafi da bashi da hujja. Sashen arewacin tarayyar Najeriya ba shi buƙatar rabon kuɗi hannun talakawansa. A tunanin Ahmed Rabiu da ke zaman shugaban cibiyar haɓaka kasuwancin arewacin tarayyar Najeriya.
Abin da arewa take buƙata, a tabbatar da tsaronta, a saita al'amarin nan na wutar lantarki, na tituna, na kai kawo, na irin al'amuran da ake buƙata a gurin gwamnati. Ana so ta bada, ta amince da wani abu, ta amince ba da ɓata lokaci ba. Mutane ba sa buƙatar a riƙa ba su kuɗi a hannu, a ce za a raba 5,000 5,000, 10,000 10,000. Wannan duk magana ce ta yaudara.
Wani taron masu takama da boko arewan da yi na can na kallon hanyoyin fitan miliyoyin al'umma yankin cikin ruwan na talauci da ke ta ƙoƙarin neman haɗe su. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a kan wannan batu, ɗazu-ɗazu nan na tuntuɓi Farfesa Tukur Garba Bukkuyum, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da ke Najeriya. Kuma na soma ne da tambayar sa ko menene yake ganin ya kamata a yi wajen inganta rayuwar talaka a Najeriya?
Babban abin da talaka yanzu ke so na Najeriya, musamman nuna arewa, wanda za a yantar da shi da ƙangin da yake ciki na talauci, bai wuce tsaro ba. Talakan Najeriya, musamman na arewa, ba cimakwace ba ne. Mun sani iyaye da kakanni mutanenmu manoma ne, makiwata ne, sannan kuma 'yan kasuwa ne. So amma yanzu an hana ka kasuwancin, an hana ka noman, ka je gona a kame ka, ka bi hanya zuwa kasuwanci a kame, ana tintin kamar dabba. Ka yi kiwon a biyo ka har gida a kashe ko a ɗauki abin gaba gare ka a yi ma walakanci, a iyalin ka walakanci.
To Farfesa, gashi kamar su gwamnatocin nan suna ta kaddamar da shirye-shirye na sauƙaƙe wa talaka wahalhalu, amma kuma ana cewa ba a ganin komai a ƙasa. Kamar ba kwa ganin irin waɗannan ayyuka da su gwamnatoci suke cewa suna yi?
Ko an ba mutum kuɗi, ɗan kuɗi 20,000, 50,000, 30,000, kwana nawa za su yi mashi? Ai abin da ake so ga al'umma, abin da hanyar da za a yi mana ka nemi na kanka, ba wai a mai da kai mabaraci ba. Ya yi kasuwancin shi cikin aminci, ya yi noma shi cikin aminci, ya yi kiwon shi cikin aminci, ya shigo gari, ya shiga daji lafiya lau. Wannan shi ai yanayi na gari wanda talaka ke buƙata. Ba waɗannan kuɗin da za a ringa 10,000, 20,000, 30,000 ba. Wannan ba da za a yi su hidda talaka daga ƙangin talauci. Shirme ne kawai.
Wasu na cewa kudancin ƙasar mutanensu sun fi gani a ƙasa idan an ka kwatanta da wato arewacin ƙasa ta fuskar ayyukan ci gaba da taimakawa ma al'ummomi. Kamar ku kuna ganin haka nan?
Haka ne, dole. Ai can su suna da kishin al'umma su ne. Duk wanda ya samu wani mukami cikin gwamnati, shi ba kai ne yake tunani ba, al'umma ce, mutanen garin su, mutanen jihar shi, su ne a cikin rayuwar shi. Don ya san idan bai yi masu koyon ba ya koma, irin walakancin da zai riska ga al'ummar shi. Amma mu namu ɗan siyasan mu na arewa, kawunan su ne kawai suke ma siyasa, ba ruwansu da al'umma, saboda su can suna da kishi. Sannan al'umma su sun ciwon kansu, sun san kansu. In ba kai masu koyon ba ka dawo ka shiga uku, saboda ilimin da a gare su.
Farfesa, wasu na zargin gwamnatoci da 'yan siyasa suna fifita muradunsu idan aka kwatanta da muradun talakawan da suke mulki. Kamar ban sani ba ku masana tattalin arzikin ƙasa ko kun san da wannan?
A wannan ɓangare ne yake cewa 'yan siyasa mu kawai abin da aka rayuwar su kawai su nasu muradi, ba na waɗanda na zaɓe su ba. Ba su mu suka wakilta ba, kawunan su kawai suka wakilta. Da mun zaɓe mun ƙarin shi kenan.
To amma Farfesa, ana ganin shirye-shirye na raba takin zamani da ababen hawa da suke yi haka ga talakawa kuma a bayyane.
Ko takin sanda za a raba shi ɗin, ai ba lokacin da ya kamata a raba shi aka da don ɗaya ka talaka ya amfana. Da kwaɗuwar damana a daidai a raba shi. Yanzu ana girbin abin noma da sauransu, ta ba talaka taki yanzu ba gare su zai koma takin.
Farfesa, a matsayinka na masanin tattalin arzikin ƙasa, ta wace hanya kake ganin talaka zai samu sa'ida a Najeriya, musamman arewacin ƙasa?
Kawai talaka ya koma ga Allah. Koyo shi cikin talauci, duk da an kama indomi da omo da atamfa, shi kenan, dole ya bi yadda suke so.
Tattaunawar da muka yi ɗazu-ɗazun nan da Farfesa Tukur Garba Bukkuyum, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da ke Najeriya. Kuma da haka muka kammala jigon rahotannin da muka maku tanadi a wannan marece. Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda bayan babban birnin Yamai da hukumomin birnin suka ɗau matakin rushe wasu muhallan da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. A birnin Tawa hukumomin ma sun ɗau irin wannan matakin na rushe shagunan 'yan kasuwar da ke tsakiyar gari, wanda kuma ko shakka babu matakin ana ganin zai durƙusar da dama daga cikin wasu 'yan kasuwa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministan tsare-tsaren birane ke wata ziyara a jihar Tawan. Daga Tawa ga rahoton da Isuhu Mamman ya aiko mana.
Baya ga babban birnin Yamai inda ake ci gaba da rushe wasu gidajen da aka gina ba bisa ka'ida ba, matakin ya zo a nan Tawa inda hukumomin da'irar suka kaddamar da makamancinsa ga shagunan 'yan kasuwa, musamman na kan titunan da ke liƙe ga ma'aikatan gwamnati, bisa ga dokokin tsarin birane, a cewar Sahabi Musa, shugaban da'irar Tawa.
Wanga rusau da mun fara cewa mun ka duk waɗanda da shaguna kewayoyin lakwal da sauran ma'aikatan ne za mu tada su. Na farko, akwai wata doka ta ƙasa wadda ta ce dole a latilas su ma'aikatan nan ya kamata a kula da rayuwarsu ta daidai hilin da suke aiki. Na biyu, mun iske wata doka da an ka ɗauka nan ga da shi tsohon magajin gari ya ɗauka bisa ga zancen hana kawa waɗannan shaguna kewayoyin lakwal da sauran ma'aikatan ne. To kuma bayan shi nan cikin garin Tawa hanyoyin ba wani babban waɗi gare su ba.
To su 'yan kasuwar suna da labarin wannan matakin da kuka ɗauka?
Suna da labari, kowa ya san da lalle wannan wurin ta dashi zamu. Kuma su waɗanga masu shagunan takardar da mun ka ba su, bisa gare ta mun rubuta mun ce musu ba mu ce ku tai ku gini ba, babu gini ce.
Babu shakka matakin na rusau ya jefa dubban 'yan kasuwar garin da lamarin ya shafa cikin halin ni'yasu, kamar yadda waɗannan mutanen da na tarda suna hudda kaya a shagunan suke cewa.
Ga shi dai yanzu dai mun fara rarrage kayan muna kai su wani wuri. Akwai waɗanda sun san inda za su, kuma wasu gaskiya yanzu da sun tashi maharin ma yawanci gaskiya kare su kenan.
Ko mun tashi mu yanzu ina wurin da an ka bamu, in ma dai an bamu wuri, to ina na ya kamata a ci. To kaga na so ai da talaka.
Ba a cewa an tasa mutane da wuri alhalin kowa ba su wurin da su zama ba, wanda kowa san da shaguna cikin garin Tawa ya gare su.
Ayar tambayar da 'yan kasuwar ke azawa kansu ita ce ta ina makomar kasuwancin su. To amma ga hukuma babu wani gurin da aka keɓe musu a yanzu face babbar kasuwar da aka gina irin ta zamani, in ji magajin garin na Tawa.
To ga yanzu dai inda muke da wuri cikin babbar kasuwa, in kuna tunani watan baya an yi rijejeniya da 'yan kasuwa an masarkar da farashin hayan shaguna. Kenan can ba mai sai ka ta kai gini ba.
Ga shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa wannan aikin na kama da aika-aika, duk da cewar idan bera da sata to ita ma daudawar da nata laifin, in ji Alhaji Malik Sale Abira, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa na jihar Tawa.
Mu meri ne ka azama lanhi babba mai mutanen mu na da lanhi. To sai abin ga ayi shi dai su ayi shi wanga na uku na. Ya kamata mutane abin shi zai mai musu darasi. Mai ita hukuma kanta kun sa an tada wanga abu dan mito kuma wasu za su dawowa su bara hukuma ke ta gaba da ke ta ga rosha. To mutanen mu sun fara gina, ke meri baki sa idanu ina mutanen ki.
To amma kuma ai ita hukumar ta ba su damar koma cikin kasuwa ko?
Duk wanga rusau da za a yi a ce mutane su koma kasuwa, mutane ba su koma kasuwa. Lokacin cikar ta ya zo baka iya hana ta cika ba, baka iya hana ta gasa cika ba. Sai ta yi tsada kuma yanzu an karya ma farashi, mutane guda guda suna gane su koma. Wannan abu mu ya zama muna bakin ciki, kuma mu bakin ciki wanga abu da ke faruwa. Wallahi ba mu ji daɗin shi ba. Daga wanga lokaci wallahi duk markin da zai sake zawwa shi auna wuraren nan to sai ya gamu da hushin mu, da wallahi ba mu yarda. Kullum ana sa mutanen mu asara.
To amma kuma hukumomin da'irar sun ce suna nan suna nazarin buɗe wata kasuwa da za ta ba da dama ga 'yan kasuwar a wasu guraren da su ci gaba da kasuwancinsu. Wannan dai shine karo na uku na rusau a garin. A shekara 2003 a yayin ziyarar Jacques Chirac, tsohon shugaban ƙasar Faransa da ya kawo a Tawa, an rushe gine-ginen shagunan jama'a, da kuma a shekara 2017 a yayin sallar 18 ga watan Disamba, sai kuma a yanzu a shekara 2025. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi bayan da gwamnati ta ɗage ranar komawar 'yan makarantun boko har sai nan da makonni 2 zuwa ranar 15 ga watan Oktoba a maimakon 1 ga watan Oktoba. Daga Damagaram wakilin Mular Wani Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton wanda ya soma da jin ra'ayoyin wasu mutanen.
A al'ada kwana 20 da wata guda za ga ana kawo kayayyakin aiki, har zuwa 15, 28 da 9 babu kayan aiki. Mun san dama ba a shirya ba.
Kusan da aka sa ta can ma ta Premier October ba a shawarci ƙungiyoyin ƙwadago ba. Inda an shawarce mu da akwai ra'ayikan da za mu ba da.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin malaman makarantun boko kenan game da matakin gwamnatin ƙasar na ɗage ranar komawar ɗaliban bakin azuzuwansu daga 1 da watan Oktoba zuwa 15 da watan na Oktoba. A cewar Kulbali Abdulrahman na ƙungiyar Sanan, tuni suka sa na mujiya.